Ma zannu ɓi Fulɓe miɗon sema.
Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na ƙasa, Alhaji Dr. Abdullahi Sale Boɗejo, ya ƙaddamar da wannan ƙungiyar reshen jihar Ogun. Ga dai yadda wannan ƙasaitaccen biki ya kasance.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah mai komi mai kowa wanda ya haɗa mu a yau. Kuma gaskiya aini ina ganin garin Ogun garin Fulani ne. A yi tafi gaba. To alhamdulillahi, akwai zonal leader, akwai sarakuna, security, 'yan majalisa da sauran shugabanninmu maza da mata wanda suka halarta a nan. All protocol observed. Kowa dai da Allah ya yi haƙuri, ban kira sunayensu ba. Da ciyaman, sabon ciyaman namu mai albarka, ba abin da Bafulatani yake so ya ga ruwa, kuma yau gashi ruwa ya zo, alhamdulillah. To wannan abun da muke so gare ku, don Allah don Annabi, Dr. Bello Bodejo, Vice President, President na Kautal Hore na Fulani gabaki ɗaya, ni a madadina na Vice President ni nake wakilce shi. Idan kuka ga Dr. Bello Bodejo kuka ganni, ni ma Dr. Kamal Bodejo ake kirana.
Allahu Akbar.
To alhamdulillahi, gaskiya na ga masoya, kuma masoyan nan ba abin da za a faɗa sai dai a yi addu'a.
Jama'are kelle.
En ko waddi min ɗo ɗum har joni, hanko shugabajo Miyetti Allah Kautal Hore, o wi to min ngari min e shugabajo am, min ɗin jokkina lilal ngal o liloyi to leydi Ogun. Fulɓe leydi Ogun e moɗa fata to ɗum waɗi pat ɓe jooɗo jam. O wi o matta ɗum wari ɗum wiyaɓe leydi ɗi ɓe tawi e kowa ɗum hawta ɗum jooɗo e jam. Ciyamanjo o kokketeɗo joni, en ngaɗa fata Allah mawɗo waɗa o jogo, o latto en ballowo, to o latto en ballowo ɗum wonna. Tabare ɓe nanayi bono woɓɓe kelli nani belɗum. Lilal Alhaji Docteur Abdullahi Bello Boɗejo ngal liloy joni ma ɗon mo noddi mo wiya mi wiya ka.
Muna son irin wa'annan masu wannan ɗabi'a, masu son ci gaban al'ummar Fulani ko kuma al'ummar Hausa Fulani gaba ɗaya, kuma masu ƙoƙari ne akan mutane su. So daman babban burinmu a dasa irin wannan shugabanci a wurin. So wannan dai gaskiyar magana muna cikin farin ciki a yau ɗin nan, gashi adali ne, ga kuma za an bashi shugabanci a ƙarƙashin ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, wato wanda a ƙarƙashin mai girma Dr. Alhaji Abdullahi Bello Boɗejo. So muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon mu yi halayya irin na mai girma Dr. Alhaji Abdullahi Bello Boɗejo.
To alhamdulillah, ba wani magani da ya fi addu'a. So addu'a shine maganin namu. Kuma abin da kace ka gani nan ba a yi mamaki ba, kamin ma ya je ya karɓa ƙungiya sai da tare da mu, kuma tare da sanin mu, kuma da tare da yardan mu. So wannan ba matsala, don mu so tare kuma mu riƙa kuma mu samu amfanin juna.
Sunana Hassan Aliyu Salwai, Bunza Local Government, Kebbi State, Nigeria.
Na. To ga ka a jihar Ogun a garin Abeokuta, me dalilin zuwanka a wannan lokaci?
Dalilin zuwan mu, mun zo ne don mu nuna farin cikin mu da goyon baya na ƙaddamar da ciyaman Miyetti Allah Kautal Hore ƙarƙashin jagoranci Bello Abdullahi Boɗejo.
Ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore guda biyu ce a Afirka. Akwai Miyetti Allah, Akwai kuma Miyetti Allah Kawtal Hoore, me bambancin su?
Miyetti Allah Kawtal Hoore ƙungiya ce wadda Bello Boɗejo ke jagoranta a Najeriya. Waccan Miyetti Allah Cattle Breeders, shi kuma Baba Usman Ngelzarma shi ke jagorantar ta.
To, ka san ko
Insha Allahu za a yi lafiya, a zauna, za a wace lafiya, kuma Allah Ubangiji ya ba mu haɗin kai, ya ba mu zaman lafiya ƙasa. Kowa don Allah ya rinka kyautata ma ɗan uwanshi, ya mutunta ɗan uwanshi. Kowane kabila ya zama maƙocinka, ba wani tsama. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya ba da kowa hankuri, kowa abin da yake ji ya yi hankuri. Ba dai ƙasa dai ba na mutum guda ba ne, kowane da incin kai ne. To don Allah mutane a rinka kai zuciya nesa. Allah Ubangiji ya wace mu lafiya, Allah kai kowa gida lafiya.
Da farko dai ina fatan abin da ya kawo mu nan shine mun zo a ƙaddamar da ciyaman na state na Abeokuta, inda mai girma Bello Bodejo zai zo, ko kuma a matsayin mu na ciyamomi na ko'ina.
Kowane ɗan ƙungiya ne, idan har mai kishin kansa ne, ba wani mai son a ce wani abu ya faru da yarensa. Don haka muna da shugabanni nan kuma iyaye a gare mu, waɗanda yake kwanaki mun yi zama tare da su a fadar mai girma Sarkin Fulanin Lagos, Alhaji Dr. Muhammad Abubakar Bambado. Mun yi zama akan rashin tsaro kuma da abubuwan da ke faruwa. Insha Allah muna ƙoƙarin yadda za mu ga mun shayo kan matsalar da kuma neman haɗin kan shugabanninmu su taimake mu. Allah ya taimake mu, mu samu zaman lafiya. Allah kuma ya wanke mu daga zargin da ake yawaita yi mana akan shi, domin idan za a ce za a yi gaskiya, a Najeriya muke, ba wani yare wanda yake ba shi da ɗan ta'adda ko wani wanda baya laifi, sai dai mafiya yawa an fi ɗora laifin akan Fulani. Kuma muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalolin. Allah ya
Wani cancanta kuka ga yayi kuka ba shi?
Ɗan jarida, na gode muku, na gode muku. Abin da yake faruwa, number one, in fara gabatar da kaina tukun. So ni ne chairman Olodo Cattle Market International. So then sunana Abubakar Haruna. So then ina zaune Sabo Abeokuta long time, ba yanzu ba. So then ni wannan chairman ɗin nan, so na gode musu. So that tun lokacin da suka soma wannan abun, suna guje-guje, suna tafiya, suna dawowa. So sai suka zo suka same ni, suka ce su suna son in zama musu uban ƙungiya. Na zo na ce musu, kai, ni fa ban iya uban ƙungiya, ban iya tafiya tafe-tafe ko ina yanzu. But duk da haka dai yanzu sai suka zo suka in mini, sau huɗu suna zuwa wajena. Sai suka zo suka in mini, na ce musu to, bayan wannan sai wanda yake da gaskiya shine nika zan tare da shi.